Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mom da Dad suna ɗaki, ba su suka fito ba. Suna bacci. Kai jakarta ɗaki ta yi ta yi breakfast tare da yin wanka, ta yi kwanciyarta a falo. Ba tare da amsawa miji da take mata tambayar lafiya ba. Mom da Dad suna fitowa suka ganta a falo kamar aljana tana kallo. Mom ce ta kalli agogo, 11:30 har da minti 3. Dad kuwa kasa magana ya yi. Ya ƙarasa tare da kama ta. "Lafiya kika yi sammako haka? Kuma a jirgi kika zo?" "Driving na yi na gudo, don ba zan iya zama ya Ajmal ya kashe ni ba." "Me yake miki?" Mom ta yi tambayar cikin tashin hankali don ta ɗauka sun shirya. "Na gaya masa ya daina takura mini da daddare amma ya ƙi. Ni kuma na gudo, don da hankalina ba zan yarda ba." Kunya ce ta kama su duka har suka kasa haɗa ido da ita. Mom shiru ta yi don ba ta yi tunanin abin da ya kawo ta ba. Jikinsu ne ya yi sanyi. Sun kasa magana, sai kawai suka hau dining suna karyawa tare da tunanin yadda za su ɓullo ma lamarin. Kallonta ta ci gaba hankalinta kwance har zuwa 12, sannan ta miƙe zuwa sama. Ajmal da ya shirya bayan ya yi wa Mushrat sallama, duk da ya san ba za ta kula shi ba, ya wuce ɗakinta. Mamaki ya kama shi ganin babu kowa, ya leƙa bayi. Ransa ne ya ayyana masa ta sake guduwa. Zama ya gefen gadon tare da dafe kansa. Wayarsa ya ciro ya sanya Ummu ta duba masa ita sashin Hajiya Baba don ya san ƙila tana nan. Gabansa ya faɗi, hankalinsa ya tashi a lokacin da ta gaya masa ba ta zo ba don babu motarta. Hankalinsa ne ya ƙara tashi lokacin da ya tuna za ta iya zuwa Abuja. Kai, anya? Ba ya tunanin hakan, ganin da nisa. Tuna wace ce ita da rigimarta ya sa shi miƙewa yana tunanin kiran Mom, amma yana jin kunya. Dafe kansa ya yi da har ya fara sara mishi. "Yarinyar nan tana ba ni ciwon kai," ya ce a ransa. Kiran Mom ya tabbatar masa da tana can, sai ya ji kamar zai nutse, don ya san a rashin hankalinta tsaf za ta gaya musu. Cikin rashin dabara ya ɗauka kunyarta sosai ta kama shi. "Ajmal, barka da safiya. Na kira ka na sanar maka da Janna tana nan, kar hankalinka ya tashi." Duk da ya ji daɗin jin tana can, amma sai ya ji kamar in ya je ya mata dukan tsiya. Har ya yi fushi zai wuce aiki sai ya kasa, take ya kama hanyar Abuja, wanda bai ɗauke shi tsawon lokaci ba ya isa. Tana zaune Dad na ba ta baki don ta rantse ba za ta koma ba sai dai in har zai daina abin da yake mata. Ganinsa ya sa ta miƙe ta shige ɗaki tana jin daɗin wahalar da ta sanya shi. Dad ya cika da mamakin ganinsa don bai gaya masa zai zo ba. Farin cikin ganin yadda ya damu da ita ya kama shi har sai da ya ba shi tausayi matuƙa. Kayan maƙulashe Mom ta saka aka kawo mishi da yawa, amma ya kasa ci saboda kunyarsu da yake ji. Mom ce ta cire nauyi da kunyarsu ta ba shi haƙuri tare da ba shi shawarar ya rinƙa ƙyale ta, wataƙila tana daga cikin matan da ba su da buƙata sosai. Kunya sosai kamar ya nutse, amma haka ya daure ya yi mata godiya. A daren aka nema musu flight suka dawo. A hanya bai kula ta ba don shi tsoro ma take ba shi. Tun daga ranar ya cire kwaɗayinsa a kanta. Za su yi hira su yi wasa, amma yana matuƙar ɗauke idanunsa gare ta, duk da cewar yana cutuwa. Ganin hakan ta mayar da shi kamar abokinta, ta tsokane shi lokacin da ta ga dama. Wata rana in ta cika shi haka zai biye mata su yi ta guje-guje a gidan, musamman in Mushrat na gurin aiki. Ya shagwaɓa ta, sam ba ta iya mintuna ba tare da ta kira shi ko ya kira ta ba. Sun shaƙu sosai har tana kiran shi da abokinta. Ko me sai za ta yi sai ta gaya masa. A haka ya yi dabara duk ranar girkinta sai sun karanta Ƙur'ani. In za ta fita shi yake zaɓar mata kayan da za ta sa. Wani abu da kuma yake damunta sosai, in ya fita duk maganar da suka yi a ranar ta rinƙa mata amsa kuwwa a kai tana tunawa tare da sakin tsadadden murmushi. In kuma abu ne take yi ya nuna baya so, take za ta ji ranta ya ɓaci ta daina abun, musamman in ya ɓata ransa. Sam ba ta ƙaunar ɓacin ranshi. Huzaifa ya shiga matsanancin damuwa ƙwarai na yadda take ɗan nesa da shi, musamman yadda ta hana shi kiran wayarta sai in ita ta kira shi.
Ya yi mata ƙorafi amma sai ta ce masa Dad ne ya ce su daina waya in tana gida. Ba tare da ya gamsu da abin da ta ce masa ba, ya zuba mata ido ya ga iya gudun ruwanta. Sannan ba ta wani kiransa da gaya masa kalaman da take yi. Ko maganar aurensu ya ɗauko sai ta katse shi ta hanyar ƙin ba shi damar yin maganar. Hankalinsa ya tashi matuƙa har ya fara zargin ko ta fara son Ajmal ne, musamman yadda ya ga ta yi sanyi matuƙa. Kowane lokaci ya yi maganarsa don su zarge shi sai ta kau da zancen. Ranar suna waya ya kasa haƙuri, cikin wata irin murya ya ce, "Sauyinki yana sa ni damuwa, aljannata. In har kika ce za ki guje ni, ba zan iya rayuwa ba." Muryar da ya yi maganar hankalinta ya tashi matuƙar gaske. Ita kanta kwana biyu ta rasa gane tana son shi ko a'a. Gabaki ɗaya tunaninta ya karkata ga Ajmal da take jin yanzu ya zama wani sashi na jikinta, amma kullum mayaudariyar zuciyarta tana mata ƙaryar Huzaifa take so. Take ta sauke wayar bayan sun gama wayar, tana jin in dai haka ta kasance ba ta kyauta masa ba. Tausayinsa da hasko damuwar da hakan zai haifar suka sanya jikinta yin sanyi matuƙa. Hawaye masu zafi suka fara turereniyar a kan kyakkyawar fuskarta na rashin sanin makomar rayuwarsu. A wannan lokacin ASUU ta janye yajin aiki bayan tsawon lokacin da aka ɗauka ana hutu. A wannan lokacin sai ta shiga tsaka mai wuya har tana rasa gane farin ciki take na komawa ko akasin haka. Mushrat zaune da Anty Fati tana kallon ta cikin matsanancin farin ciki. "Anty Fati, kina ganin wannan hanyar mafita ce? Yanzun fa yadda na lura yarinyar ita ma ta fara son shi. Me zai hana in mun samu nasara? Ke dai mu jarraba mu gani." Shiffa ta ɗago tana kallon su bayan sun haɗu. Kallon rashin sani take musu duk da cewar kamar ta gane Mushrat. "Bayin Allah, lafiya? Dan na yi mamakin inda kuka samu namba ta." "Kar ki damu da mamakin hakan. Fatan mu abin da muka zo miki da shi za ki aminta. Da farko sunana Mushrat, kishiyar ƙawarki Janna." Jin abin da ta ce ya sa ta ɗaure fuska. "Okay," ta faɗi tare da mamakin abin da ya kawo su gurinta. "Wani alfarma nake son ki yi mana, ko in ce mu yi wa junanmu, saboda harkar samu ne." "Ina jin ku." Ta ce cikin ƙosawa tana son jin abin da ya kawo su da har ya zamo samu a gurinta. "Janna ƙawarki ce amma ta ha'ince ku domin matar aure ce, auren zumunci aka yi mata da mijina." "I, kwanakin baya muka sani." Ta ba ta amsa da sauri don ta ƙosa ta ji abin da ya kawo su. "Kakarsu ta haɗa auren wanda duka ba sa ƙauna. Hankalina kuma ya kwanta ganin hakan. Sannan mijina ya ce zai rabu da ita tana kammala karatunta, ta auri masoyinta, amma kwatsam sai suka fara son junansu kuma gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata gare ta, har ba ya iya duba gare ni." Ta ƙarasa maganar cikin kuka tana gunji. Kai, anya Janna za ta so wani bayan Huzaifa? Saboda suna son junansu matuƙa. Wannan dalilin ya sanya ta ɗauke ki ‘yar uwa ba kishiya ba. Ta ce musu har yanzu tana mamakin abin da ya kawo su gurinta. Ganin lamarin bai shafe ta ba. I, da fari haka ne, amma yanzu babu wanda take so sama da shi. Wataƙila ba ki fahimci canji a tattare da ita ba. Ban gani ba, amma zan lura da hakan. Kuma in ma ta fara son shi, ina ruwana da su? Na ga wannan matsalar sam ba ta dame ni ba, musamman in kuka yi la'akari da mun kusa kammala jarabawarmu mu rabu. I to, kusan hakan, amma akwai alfarmar da za ki yi mana. Ina jin ku. Ta ce cikin ƙosawa don ta ƙosa su faɗi buƙatarsu. Ba zan iya zama da kishiya ba, musamman Janna, domin da na zauna da ita gara na gwammace mutuwata. Don Allah, a matsayinki na mace wacce ta san zafin kishin ‘ya mace, ki yi mana alfarmar yadda zan samu na raba ta da mijina. Don na tabbata mahaifiyarta ta yi amfani da kuɗi ne ta janye shi ga ‘yata. Ta janye shi ga ‘yarta. Har yanzu kwane-kwane kike yi saboda ban ga hanyar da zan iya taimakon ki ba. Bayan haka Janna ƙawata ce wacce ta ɗauke ni kamar ‘yar uwa domin ta taimake ni da aljihunta da ƙarfinta, don haka kafin na ji buƙatar ki gara ki bar wa cikinki. Ta ce tare da miƙewa za ta tafi, da sauri Mushrat ta sha gabanta tana kuka ta tsuguna. Don Allah ki taimake ni, ba wai ina son ki aikata abu mai muni ba. Kawai so nake ranar da za ku yi graduation ki sa ta gayyato saurayinta, wanda na san da ƙyar ta gayyace shi. Sai ki ɗaukar mini hotonta wanda kika tabbatar sun raɓi junansu. Anya kina da hankali kuwa?
Kin san wacce kike so na aikata wa haka? Janna ce fa. Na san cewa ba ta da haƙuri kuma babu wanda ya isa ya juya ta. Amma tana da sauƙin zama matuƙar za ka fahimce ta. Ba zan iya abin da kike so ba domin na sani ba alkhairi za ki yi amfani da shi ba. Ta ƙarashe maganar ta juya za ta tafi. Hannunta Anty Fatima ta kamo tare da manna mata kuɗi sannan ta ijiye. Ta kalle ta ta ce, ba za mu yi miki dole ba, amma ki sani wannan abin da muka kawo miki da ke da iyayenki za ku huta. Ga kuɗin wannan somin taɓi ne, ki kira ni in kin canza shawara. Ta ce tare da kama hannun Mushrat da ke kuka suka tafi. Da fari ta bi kuɗin da kallon wulaƙanci ta fara tafiya, a tunaninta za su dawo su ɗauka. Amma ganin sun ɓulle ya sa ta dawo da sauri ta ɗauki kuɗin tare da tsayawa tana tunani. Kwana ta yi tana juyi domin tana son ta karɓi tayinsu, musamman na ganin abin da za su yi. Ba lallai ba ne ya yi aiki, wanda kuma babu ruwanta don ba za ta mayar musu da kuɗin ba. Gani take hanyar kamar Allah ya aiko mata ne ta fara jari ta canza rayuwarta da iyayenta. Wani ɓangare na zuciyarta kuma yana gaya mata kar ta yi don ba ta cancanci haka ba. Amma kuma da ta auna ta ga in har Janna za ta guji Huzaifa, ba ta yi masa adalci ba, duba ga yadda ya tsaya jiranta har ta kammala karatu. Sai ga shi da yake ‘yar Adam ce za ta yi masa butulci. Tausayinsa da halin da zai kasance ya sa ta ji kamar ta aikata abin da suka buƙata. In aikin an yi nasara, sai ta auri Huzaifan da ta san zai yi farin ciki. Da suka zo makaranta suna zaune sai ta ga ta ɗauki wayarta ta yi kira tana dariya. Sun daɗe a waya har ta gaji ta kalle ta ta kai mata bugu, "Janna, ba ni Huzaifan mu gaisa, mun dai kusa hutawa mu sha biki." Da sauri ta miƙe tare da kau da wayar kar Ajmal ya ji. Sai da ta gama wayar na tsawon lokaci sai ta kalli Shuffa da zarginta ya zama gaskiya. Ba Huzaifa ba ne. Iya abin da ta ce mata kenan ta tashi daga gurin, ganin kallon da take mata. Shuffa na fita ta kira Mushrat a waya ta amince, amma sai sun turo mata da kuɗin. Babu musu ta tura mata cikin tsananin farin ciki. Gani take kamar sun gama raba su. Da aka saka musu timetable na exam, ta kau da komai ta shiga karatu. Babu ji babu gani. Ajmal da kansa yake ɗaukar ta ya kai ta library na ma'aikatarsu ta yi karatu, sai yamma ta dawo. Yadda ya nuna matuƙar kulawa da karatunta sai hakan ya ƙara burge ta, wanda ya sa ta zauna ta yi karatu sosai irin wanda bata taɓa yi ba. Ko gida suka dawo zai sanya ta yi karatu. A ranar da suka fara shi da kansa ya kai ta makarantar bayan ya sa sun yi saukar Alƙur'ani da sadaka. Da za ta tafi ya dafa kanta ya yi mata addu'a sosai kuma ya sa ta yi. Sun yi jarabawa cikin nasara, sun gama cikin nasara. A ranar da suka gama fefar ƙarshe sun yi party sosai, sai kuma wanda suka haɗa iya group ɗinsu. Ajmal ya nuna ya fi ta farin ciki ranar domin fita da ita ya yi zuwa yawo sun ga gari. Sannan ya yi mata siyayya sosai suka dawo gida. Suna zaune suna tsara yadda za su yi, Shuffa ta kalle ta ta ce, "Janna, na ji ba ki gaya mana Huzaifa zai zo ba kuma ban gan shi a ranar graduation ba. Sai dai yayanki Ajmal. Wai ko akwai abin da yake faruwa ne, saboda na ga yadda kuke waya da Ajmal ba kwa yi da Huzaifa?" Shiru tai kamar ba za ta gaya mata ba, sai kuma ta miƙe ta ja hannunta suka keɓe. "Dama akwai maganar da nake son mu yi da ke, amma ban san yadda za ki kalli maganar ba." Shiru ta yi tare da gyara zama alamun tana jin ta. "Kwana biyu ba na waya da Huzaifa kuma ko ya kira ba na amsawa. Me yasa, ko kin daina son sa ne?" "A'a, amma na rasa gane kaina saboda in ya kira ni sai zuciyata ta ringa zafi." Ta ce yayin da idanunsa suka yi raurau na tausayinsa. "Kar dai kin fara son yayanki?" Ta tambaye ta cikin zare ido. Gabanta ne ya buga da ƙarfi jin ta ambaci sunan shi. "Ni ma ban sani ba, amma kuma na fi buƙatar ya kira ni. Kuma ko na yi abu ya ɓata rai sai na ji hankalina ya kasa kwanciya." "Alamu ne na kin fara son sa, amma sam ba ki yi wa Huzaifa adalci ba." Ta ce tana kallon ta. Kuka ta fara sosai yayin da ita kanta take jin bata kyauta ba. To amma ya za ta yi, domin yanzu babu abin da take buƙata wanda ya wuce ta kasance da shi ta ji muryar shi. "Ya kamata ki yi wa kanku adalci. Sam bai kamata a ce soyayyar da kuka gina ta tafi a haka ba. Yana son ki kin sani, in har kika guje shi za ki saka shi cikin wani hali. Ki tuna tsawon lokacin da ya ɗauka yana jiran ki." "Haka ne, ni ma na san ban kyauta mishi ba." Ta ce tare da share hawaye.
Wayarta ta ɗauko mata da take cikin jaka ta miƙa mata tana cewa, ga shi, maza ki kira shi ki ba shi haƙuri, sannan ki sanar masa da fatin da za mu yi gobe don ya zo. Sannan kar ki cuci zuciyarki, ki zaɓi wani domin kun cancanci ku rayu a tare. Ɗan jim ta yi ba tare da ta yi kiran ba, sai kuma ta kalle ta ta ce, ya Ajmal zai yi faɗa, kuma in yana mini faɗa sai na ji kaina na hawa kamar zan yi hauka. Ba na son fushinsa. Kallonta ta yi da mamaki tana tunanin yaushe ta yi nisa a cikin sonsa. Amma kin san ba ki kyauta masa ba ko? Sannan Allah ba zai ƙyale ki ba matuƙar kika guje sa, saboda kar ki manta har karatunsa ya ɓata don ya jira wannan lokacin. Hawaye sosai take yi ba tare da sanin mafita ba ta buɗe wayar ta kira shi. Handsfree ta sa, wanda yana ɗauka ya ajiyar zuciya mai ƙarfi. Daina kirana da ɗaukar wayata alamu ne na kin zaɓi mijinki ko? Ya mata tambayar cikin wata irin murya mara daɗin sauraro, kuma take bayyanar da tsantsar damuwar da yake ciki. A'a, ina son ka, ta ce cikin muryar kuka, domin wayar da take yi da shi zuciyarta zafi take yi tare da tsoron kamar Ajmal zai gane ya yi fushi da ita. Nannauyin ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, na shiga damuwa ƙwarai ganin tsawon lokacin da na ɗauka ina jiran ki. Sai da ya zo za ki watsa min ƙasa a ido. Mata nawa na ƙi waɗanda mom ɗina take kawo min duk a kanki. Shiru tai bata ce ko masa komai ba sai hawaye masu zafi da suke sauka a kuncinta. Ina gayyatar ka fatin da za mu yi gobe. Za ka zo? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.